Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Itel A60 Google account ta hanyar yi mata hard reset. Kanan za mu yi mata kuma yadda ake cire mata security bayan mun yi mata hard reset ɗin. To amma yanzu za mu yi bidiyo ne akan yadda ake yi mata hard reset cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ga ta dai Itel ce A60, yadda ake cire mata Google account kuma yadda ake cire mata security ba tare da Google account ba, duk za mu yi shi, kuma za mu yi yadda ake yi mata hard reset. Da farko za mu fara yi mata hard reset tukuna. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyo.
To ba tare da ɓata lokaci ba, duk wata waya da kake so za ka yi mata hard reset, to za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa da volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare. To duk wayar da kake so za ka yi mata hard reset, bayan ka kashe wayar za ka danne power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa da volume ɗinta na ƙaro na rage ƙara a lokaci guda a tare, amma za ka fara danne power ɗin nata da saƙon 3 ko saƙon 2, sannan sai ka danne power ɗin nata kamar haka. To tana kawo fuska kamar haka, sai ka saki power ɗin nata, sai ka ci gaba da danne volume ɗin nata na rage ƙara. To za ta kawo ka fuska kamar yadda kake gani kamar haka. To za ka riƙa yin amfani da volume ɗinta na rage ƙara ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan. Tana zuwa kan wipe data factory reset, sai ka taɓa power ɗinta, makunninta na kunna, sai ka sake taɓa volume ɗinta ka janyo ta zuwa kan factory data reset ɗin nan, sai ka sake taɓa power ɗinta, makunninta na kunna, ka shiga. Gashi nan tana wiping data, formatting data, sai ka jira ta ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, gashi nan tana kan reboot system now, sai ka taɓa ma'ana power ɗinta kurin ka shiga. To gashi nan yanzu za ta kashe kanta, za ta kunna kanta, za ta yi searching na ɗan wani lokaci, sai ka jira har ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Wata takan yi minti 2, wata takan yi minti 3, wata ma takan kai har minti 5 kafin ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Kar ka yi zaton ko ta lalace ne ko ta sami wata matsala daban. Sai ka jira ta har ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Ga ta dai Itel ce A16, yadda ake mata hard reset kenan yanzu muke yi. Bayan mun gama mata hard reset, to za mu yi mata kuma yadda ake cire mata Google account. Za kuma mu yadda ake cire mata security ba tare da Google account ba. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, Idan ka duba daga nan, za ka ga ga wata alamar kwaɗo nan. To wannan alama ce da yake nuna cewar ta shiga cikin Google, ma'ana ta kulle
kamar.